Jama'a, salamu alaikum. Zan kasance tare da ku domin kawo muku fassara da Hausa na wasu jawabai da ya gabatar da harshen Turanci da mai girma babban sakatare a ma'aikatar ayyuka da gidaje ta ƙasa, wato Bashir Nura Alƙali. Sunana Abbas Babagaya. Bashir Nura Alƙali ya gabatar da wani jawabi akan gina gidaje ga 'yan Najeriya domin ingancin rayuwarsu. Saboda haka bara ku ji daga bakinsa lokacin da yake gabatar da wannan jawabi nasa.
It is my pleasure to welcome all of you, including all other distinguished delegates, to this technical session of the 11th meeting of the National Council on Lands, Housing and Urban Development, with the theme, Housing Our People by All of Government and All Our People, holding right here in the ancient city of Sokoto, the seat of the Caliphate. We thank the Almighty God for bringing all of you from far and near to Sokoto safely. We also commend the government and good people of Sokoto State for their hospitality and very warm reception of the delegates, given the commitment, dedication, and preparation of the government of the state under the able leadership of His Excellency Right Honorable Honorable Aminu Waziri Tambuwal, CFR, the Matawalle of Sokoto, the Governor of Sokoto State, to host this important meeting by providing us with all necessary support.
Da farko ina mai matuƙar farin ciki zuwanku da kuma yi muku barka da zuwa wannan meeting mai albarka da ake yi a jihar Sokoto, birnin Shehu. Ina mai matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mu jihar Sokoto lafiya. Muna ƙara godiya sosai ƙwarai da gaske da ganin yadda jihar Sokoto ta ɗauki nauyinmu, ta ba mu masauki da kuma abinci. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu yi wannan meeting lafiya, mu tashi lafiya. Za mu yi wannan meeting ne a ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Sokoto, birnin Shehu, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. Allah ya ƙara masa lafiya. Haka kuma ina miƙa godiya ta ga manyan sakatarori, daraktoci da dai manyan ma'aikata gwamnati domin yadda suka ba da lokacinsu na ganin cewa wannan meeting ya tabbata. Makasudin wannan zama shine domin a tabbatar da cewa an samar da gidaje masu inganci domin tsare rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Bugu da ƙari, shine babban burin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya ga cewa an tabbatar da samar da gidaje ga 'yan Najeriya saboda su yi rayuwa a nutse. Idan muka duba, gwamnatin jihar Sokoto ta samar da gidaje guda 5,000 domin samarwa da jama'a inda za su zauna su rayu cikin annashuwa da jin daɗi. A ƙarshe, ina mai kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta haɗa kai da gwamnatin tarayya domin gina gidaje masu yawa domin samarwa mutane saboda su yi walwala cikin nishaɗi kuma su yi kyakkyawar rayuwa. Na gode, Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
So while welcoming you to this meeting again, I wish us very, very fruitful deliberations. I thank you so much and God bless.
Bashir Nura Alƙali ya gabatar da wani jawabi akan kammala kwangilolin tituna da gadoji a Najeriya. Saboda haka, bara ku ji daga bakinsa Lokacin da yake gabatar da wannan jawabi nasa.
I'm pleased to welcome you all to the 28th meeting of the National Council on Works holding in Kano, Kano State, which incidentally is also my home state. As you are aware, the theme for this year's National Council meeting is Infrastructure, the Season of Completion. The theme is apt and timely, considering the push by all governments at this point to complete and commission most of its road and bridge projects initiated and or inherited by this administration. Accordingly, in order to ensure that the target of completion and commissioning of these projects is achieved, it has become necessary for all stakeholders to consider and provide creative and contemporary ideas and policy suggestions that will support the attainment of the above targets. You may recall, ladies and gentlemen, that a few weeks ago, the National Council on Housing was also held in Sokoto, where far-reaching decisions were taken on sustainable development in the housing sector, especially with a view to the provision of social housing and other related matters.
Ya ce, da farko ina mai matuƙar farin ciki
I must thank our esteemed
yi muku barka da zuwa wannan taro na 28 na wannan kwamiti na ayyuka na ƙasa wanda ake yin sa a jihar Kano, kuma sai gashi ni ma jiha ta ce. Kamar yadda kuka sani cewa makasudin wannan taro shine domin a tabbatar da cewa duk ayyukan na kwangiloli da aka bayar da su an kammala su, sannan kuma an tabbatar da cewa duk kwangilolin da aka gada na tituna da gadoji an kammala su. Idan gida bai manta ba, an yi irin wannan zama a Sokoto domin tabbatar da cewa an kammala duk kwangiloli da aka gada a gwamnatin baya. Idan gida bai manta ba, an yi irin wannan zama a Sokoto domin tabbatar da cewa an kammala duk kwangilolin da aka gada a gwamnatin baya na tituna, gadoji da dai sauransu. Haka kuma ina miƙa godiyata ga mai girma gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma mutanen Kano domin yadda suka ba mu masauki don tabbatar da cewa wannan zama an yi shi kuma ya kammala kamar yadda aka tsara shi. Bugu da ƙari, ita gwamnatin jihar Kano ta yi fice wajen yin tituna da kuma gadoji wanda yake ya kamata sauran jihohi su yi koyi da irin ta wajen yin haka. Muna kira ga waɗanda abin ya shafa cewa su tabbatar da cewa duk aikin da aka bayar an kammala su kafin 2023 domin tabbatar da tsaro da kuma dukiyoyin jama'a. Allah ya kai kowa gida lafiya. Salamu alaikum.
On this note, I once again welcome you all and wish us very, very successful deliberations. Thank you very much, everyone.